إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Asabar. Yau muna 21 ga watan Zulkaida, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2026. Cikin taimakon Allah mun sake haɗuwa a farfajiyar wannan makaranta na Al-Faruq Islamic Academy da ke unguwar Dosa cikin garin Kaduna domin ci gaba da karatu a cikin littafin tafsirin Suratul Fatiha. Wannan kuma shine darasinmu na shida kenan, ko daidai ne? Darasinmu na shida. Muna cikin gaban da mala yake kawo mana alfawa'id tarbawiyya, fa'idoji na tarbiyya da za mu ɗauka a cikin Suratul Fatiha. Mun kawo guda biyar ne? Biyar muka kawo ko shida? Mun kawo guda biyar, insha Allah za mu tashi a na shida. Waɗannan yaran security ya zauna da su. Na shida malai ce tarbiyatul muslim ala luju'i ila Allah azza wa jalla. Daga cikin tarbiyyar da za mu ɗauka a cikin Suratul Fatiha shine wannan sura tana tarbiyyantar da duk wani musulmi alluju'i ila Allah, fakewa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan adam in ya tashi neman mafaka yakan nema da wanda ya fi shi ne, ko? Idan yaro ya ga abun tsoro sai ya koma bayan mahaifiyarsa ya kankame ta yana mama. Idan ya ga kyankyaso kenan. Idan kuma kare ya gani fa wurin wa zai yi? Sai baba, saboda ya san baba ne ke iya ɗaukan itace, ko? To shi ma musulmi ya san ba mai iya tsare shi ya tsaro sai Allah. Walillahi al-mathalul a'la. Saboda Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanci a fake a wurinsa, don shi ne rayuwar da bai mutuwa, shi ne mai ƙarfin da ke da rinjaye, shi ne ke da arzikin da dole sai an nema a wurin shi, babu wanda ke wadatuwa daga arzikinsa. To wannan sura ta koyar da mu cewa lallai duk musulmi ya rinka fakewa zuwa ga Allah azza, wanda shine mabuwayi, ba abin da ke gagaran shi, wajalla kuma shine mai girman da yafi kowa girma. So nawa wata za ta ce miki wallahi za ki gani, sai ki ga kuma kin ga alkhairi, ko kuma za ki ganin ya koma kanta ita ta gani. Ko ana abokin mai aure a Abuja, mahaifin ya ce wallahi tallahi in dai yana raye ba za a yi auren nan ba, kuma na rantse da Allah ya mutu kuma ko date ɗin auren ba a canza ba. Wallahi ranar 4 ga watan ga mutuwan shi ya yi 3 gobe aka ɗaura auren. Date ɗin da aka sa ɗin ba a canza shi ba. Aka ce ai wasu sun zazzo, an zo daga nesa, an kaci, an yi hidima, yanzu a koma za a dawo, ai mutuwa ta riga ta faru. Aka ɗaura aure, muka ɗauko amarya muka yo Kaduna. Kuma bai hana an yi biki ba, bai hana ba, bai hana ba. To shi yasa a kiyaye Allah. Wa min dhalika isti'anatuhu bihi ala al-ibada. Daga cikin wannan tarbiyyar na fakewa ga Allah shine neman taimako da Allah akan ibada. Ki rinka roƙon Allah ibadanki, Allah ya taimake ki ki yi shi. Ku duba addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Duk musulmi ana son addu'ansa ta ƙarshe kafin ya sallama a tahiya ta zama mene? Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa mene? Wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni akan ambatanka da tuna ka da ambatanka da bauta maka da kyau da inni ala dhikrika, tuna ko wa mene? Wa shukrika, da gode maka kai mun ni'ima, wa husni ibadatik, kuma Allah in na tashi ma bauta ka sa in yi gangariyan bauta. To ba ko za ki iya ba sai Allah ya taimake ki. So nawa ne kuka ga nan da kuke zaune yanzu kuna buɗe littafi ana karatu da ku, wata tun safe take layin asibiti har yanzu bata ga likita ba. Wata kuma an rubuta magani ko na sikanin ba ta da shi ballantana na magani, kuma ciwo ne da ya kamata ta kwanta Amma ba kuɗin kwanciyan, dole take yawo da ciwon. Nawa ne a cikin mutane? Suna nan da yawa. To amma ke Allah ya taimake ki har kina bauta cikin kwanciyar hankali, wannan arziki ne. Wa du'a'uhu, da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala dauman a koda yaushe. Me za a yi ta roƙon shi koda yaushe? An yahdiyahu siratal mustaqim, da ya shiryar da bawa zuwa tafarki madaidaiciya. Na bakwai daga cikin fa'idoji na tarbiyya ya zo ne a cikin ƙauluhu, faɗin Allah ta'ala, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya. A cikin wannan addu'a ta cewa ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya, fihi irshadul abid, a ciki akwai nusar da bayi da wa'azartar da bayin Allah ila su'alihi, akan su rinka roƙon shi, shi Allah subhanahu wanda ke tsarki ya tabbata a gare shi, wa tadarru'u ilaihi, kuma suna masu ƙanƙan da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tabarru'u min haulihim, kuma in suka tashi roƙon Allah suna masu attabarru, suna masu barrantar da kansu, min haulihim, daga dabaransu, suna nuna ma Allah ba su da wata dabara in ba nashi ba, wa quwwatihim, kuma ba su da wani ƙarfi in ba na Allah ba. Shine cikakken ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Wa ila su'alihim, har zuwa ga roƙon da bayi suke yi iyahu ga Allah ɗin shi shi kaɗai, roƙon shi akan mai alhidaya, da ya shiryar da su bayin mu kenan, ila siratil mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici, wa huwa addinul qawim, wanda shine addini wanda yake mai daidaito, daidaitaccen addini wanda babu karkata, babu zalunci, babu tawaya a cikinsa. Allah ka raya mu akai, ka kashe mu a kansa. Wa tathbituhum, kuma suna roƙon Allah da ya tabbatar da su alaihi akan wannan addini, hatta yafdiya bihim, har sai ya kai wannan addinin ya kai su zalika, wa har sai wannan tabbatuwansu akan addinin ya kai su ila jiwaris sirat, sun iya tsallake sirati alhissi yawmal qiyama, sirati wanda ake ganin shi a zahiri na ranar alkiyama. Kun san sirati da hawansa ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi yana da tsayi, ba za ma faɗa ma ka wani lokaci mun makara, amma dai sirati yana da hatsari ƙwarai da gaske. Kuma kowane musulmi, kowane mutum, musulmi da kafiri da annabawa da waɗanda ba annabawa ba, sai sun hau sirati. Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To kowa sai ya tsallake sirati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu da sun taka ta za su zame su yi wutan jahannama, wasu kuma za ta rinka yayyanka su, masu yanke zumunci za ta rinka kama su tana yagan jikinsu, ta yi musu fata-fata, da ƙyar za su tsira, wasu kuma za su jefa su wuta ba za su tsira ba. To wannan roƙo Allah ya tabbatar da mutum akan addini ta yadda zai tsallake sirati ranar alkiyama, almufdi bihim ila jannatin, wanda shi zai ƙetarar da su ya kai su zuwa ga aljanna an-na'im, wanda take na ni'ima, fi jiwarin nabiyyin, a cikin yin maƙwabtaka tare da yin maƙwabtaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa siddiqin, da as-siddiqin, mun fassara shi da ajiya waɗannan, wa shuhada, da wanda suke ash-shuhada, su ma mun fassara, wa salihin, da nagartattun bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa. Ya kyautu ko a ce waɗannan su ne abokan rayuwanka, ma'ana madalla ga wanda ya irin wannan rayuwa har ya samu maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanen kirki. Allah ka samu a cikinsu. Sai na takwas, Mala ya ce fi sura, a cikin wannan sura, suratul Fatiha, bayanu adabul mas'ala, an mana bayani a sarari na ladabin tambaya, ladabin yadda ake roƙon Allah. Fa akmalu ahwalis sa'il, a ciki muka fahimci mafi kamalan yanayin da mai roƙo ake so ya shiga, mafi kamalan yanayin mutum mai roƙo, ma'ana wanda da ya roƙa za a bashi, shine an yamdaha mas'ulahu, ya yabi wanda zai tambaya, ya kirari wa wanda zai tambaya. Kuma kuna gani ko maza in sun je wurin ɗaura aure, wani ma za ka ga mutum ne mai addini, wani ya fara maka kirari yana kaza yana kaza, sai ka ji kamar za ka bashi, sai ka tuna hadisi ya ce ka watsa mai ƙasa ne, sai ka basa ɗan da ƙyar. Wani mai raunin imanin ma sai ya ciro ya miƙa. To ita ma wata haka, to gara ma wannan shi da sauƙi. Ita wata ma mawaƙi ne, zaginta zai ce shegiya wance, kuma ta ciro kuɗi ta liƙa, kai ta liƙi. Mata kuna da ban mamaki wallahi tallahi. Yar uwanku nan sai ta haihu, wanda ta yi ƙoƙari shine ta sai zanin 18,000 da mai 20,000. Wanda ta iya ba da zanin 30,000 an yi haihuwa, kai wannan mumina ce.
Mai dubu zanin 30,000, ai wannan roba roban mai galalita ko me kuke ce mai, wata hattara su take yan 7,000. A ce ke can wane ne waye, ba zan musu talla ba, can kanan nan. A ce suna bananza fa, sai ta ce ku sai mun 17, kun san ina da jama'a in sallah ta zo. Duk ta sai na 4,700 da na 6,000 da na 8,000. Amma sai an zo biki ki ga ai ta wance ta kawo gudunmuwa, har da mai 2,000 fa a family, a dangi, sai a baki gudunmuwan biki. Ai ta tarawa, ai ta tarawa, ita kuma sai ta zo ta juye ma shaidan kuɗin. Mawaki zai zo ya zage ta, ya zage Allah, ya zage manzan Allah, kuma ce ta liƙawa. Da NNP da EFCC ma ta sa bala'in doka ne, sai ake zuwa ana zuba su a kwando, a ta zuba a kwando, kuma mutanen banza za su kwashi. Wata ko buta bata taba siya ta kai masallacin unguwansu ba, bata taba yi ba, bata taba haƙa rijiya, bata taba wani abu ba, liƙi kawai take, kuma Allah na tsine mata tana ci gaba. To ya za a yi rayuwa ta yi albarka? In wa zai yi muku zafi, ku ɗauka a haka ya biyo ta haka ne. Ai ba alkawari ba ne abin da ranku ke so za mu gaya muku ko? An yamdaha mas'ulahu, ana so duk wanda yake so addu'a su samu kamala da shiga da ladabi, to ya fara yaban wanda yake zai roƙa, shine Allah ko? Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda zuwa faɗin Allah ta'ala da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talika. Ya kun ga yabo ne ga Allah. Ar-Rahman, wanda shine mai gamammiyar rahama, Ar-Rahim, mai jin kai ga muminai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kaga wannan duk kirari ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da aka yi ma Allah kirari har zuwa nan, thumma yas'alu hajatahu, daga nan sai mutum ya kawo nasa buƙata. Bai da daɗi ka zo kawai ka gaya mutum naka bukatan ba tare da shi ka faɗi wani alkhairi ko wani abu nashi da zai karfafe shi biya maka bukatan ba, bai da daɗi. Shi yasa da yawan mata wasu ko mazajensu ba su san ladabin samun abu a hannun miji ba. Ya ce ai bai da tausayi, ai ke ne baki da wayo, kin kasa gane gaban weak point ɗin shi da zaki karya shi ki shiga ne, kin kasa. Ya dawo a gaje a wahale, ya kamata ya albashi tun 25 ga wata, ko ba mai ake albashin ba ne, yana da kaza, kuɗi bai fito ba, kina faji yana rikici da mutane, ana cewa za a shirya takardu a kai kotu, ke kuma kina cewa to ka san dai 500,000 ko auren wance bai ishe ni ba. Kun fahimci magana? Dole ran shi zai ɓaci. Dama can psychologically yana da wani trauma, yana da wani damuwa a ran shi, kin zo kuma ke kin shigo da wani damuwa, to ba dole a yi rikici ba? Dole a yi rikici, sai ɗibo har da laifin da ba naki bai kwaɓa miki komai ya dagule. To amma sai ki nemi lokacin da gaba ne kaza, ki ma fara mai godiya har abin da kin san bai yi yanda ya kamata ba. In ya sako ƙasa tas sai ki kwashe shi, shikenan. Haka ake yi. Kuma in kin nemi biyar yau da ƙyar biyu suka samu, kar ki ce ni to duk da yanda nake haƙuri gidan nan na ga alaman sai an kai ni bango, har dutse sai an kai kin haka kike. Ki ɗauki biyu, gobe wani biyu su fito, jibi wasu su fito, gata wata ran sai ki ga da kanshi zai kawo. Amma sai kin yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Kuma zai iya wa duk ki gama hanyoyin nan kuma ya ƙi, ki dai ci gaba da haƙuri, wata rana Allah zai share miki hawaye, kar ki gajiya. Dan adam sai Allah. Thumma yas'alu hajatahu, daga nan sai mutum ya tambayi bukatansa, wa ikhwanahu almu'minin, da kuma bukatan ƴan uwansa mu'minai. Kama qala fi qawlihi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya koyar da mu a cikin faɗinsa da ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya ko? Li'annahu, domin wannan tafarki madaidaiciya, anjahul lil haja, ita ce mafi dacewa ga duk wata buƙata. Duk abin da Allah zai baki bai kai ya shiryar da ke wannan addinin ba da yake so yadda da shi. Wa anja'u lil ijaba, kuma shine abin da yafi amfanarwa ga amsawa. Idan aka amsa miki to ba za ki taɓa samun abin da zai amfane ki kaman ihdinas siratal mustaqim ba. Walihadha, wannan ne ma ya sanya arshadallahu ta'ala ilaihi, Allah ya nuni zuwa ga mi wannan addu'a ta ihdinas siratal mustaqim, li'annahu al-akmal, domin shine addu'a mafi cika wanda ba ta waya a ciki. Wa qad yakunu su'al, kuma zai iya yiwa roƙon da bawa zai ma Ubangiji bil ikhbari an hali sa'ili wa ihtiyajihi, ta hanya ne kamar na ba da labari game da yanayin da shi mai roƙon yake ciki da buƙatun. Gashi kin yi addu'a amma kamar labari kike badawa. Malai ce kama ƙala Musa alaihi salam, Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya faɗa, yake cewa: "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Ya Allah, lallai ni game da abin da ka saukar a gare ni na alkhairi mabukaci ne. Kaga wannan kamar yana ba da labarin dama akwai alkhairi a ƙasa ne. Kun fahimci magana? To mu ma mun riga mun sa akwai alkhairi a ƙasa, ita ce aljanna. Ya aka yi muka sani? Allah ya faɗa. Sai na tara, qauluhu, faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce: "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaiciya. Ya tadammanu, wannan aya tana kunsan bayanu, cikakken bayanin cewa annal abda, lallai duk wani bawa musulmi, la sabila lahu ila sa'adatihi, ba shi da wata hanya da za ta kai shi zuwa ga rabauta, illa bi istiqamatihi, sai idan ya samu tsayuwa ala siratil mustaqim, akan tafarki wanda yake madaidaici. Wa annahu la sabila lahu ila al istiqama, kuma wannan aya har wa yau tana nuni cewa babu wata hanya da mutum zai iya samun tsayuwa da daidaito akan addini illa bi hidayati rabbihi lahu, har sai idan ubangijinsa ne shiryar da shi zuwa ga addinin. Kama la sabila lahu ila ibadatihi, kamar yadda mun sani a sarari bawa bai da wata hanya da zai iya samu zuwa ga bautan Allah illa bi ma'unatihi, sai idan Allah ya taimake shi akan wannan hanyar ta bauta. Fala sabila lahu ila al-istiqama, dan haka bawa bai da wata hanya da zai samu tsayuwa akan addini ala sirat, ala sirat. Fala sabila lahu ila istiqamati ala sirati, ko bawa bai da wani hanya ko daman da zai iya tsayuwa akan sirati, wannan tafarki madaidaiciya, illa bi hidayatihi, sai idan Allah ya shiryar da shi zuwa gare ta. Shine zaka ga wani ma sai ya haifi ɗa, shi arne ne, amma ɗan ya musulunta. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To sai na 10, malai ce: lamma kana talibu siratil mustaqim taliba amrin, a yayin da ya kasance neman tafarki madaidaici ɗin nan fa wani abun nema ne wanda Allah ya umarni da shi. Allah ya umurce mu da mu nemi wannan tafarkin. Sai ya ce amma aktharan nasi nakibuna anhu, mutane da yawa sun karkace, ba su samun dace da wannan hanya. Maridan lisuluki tariqin, maridan, suna masu kangarewa da girman kai, lisuluki tariqin, da bin wannan tafarki madaidaiciya din. Da yawan mutane wasu sun sani amma suna ma Allah girman kai da taurin kai. Murafiquhu fi hafi ghayatil qilla, waɗanda suke abokan tafiya a cikin wannan tafarki madaidaiciya, fi ghayatil illa, suna makuran karanta, wal izza, kuma ba su da buwaya. Bi ma'ana wanda suke kan tafarki madaidaici din ba su da yawa, kuma suna da yawa a inda suke suna da rauni. Wan nufus, su kuma zukatan mutane, majbulatun ala wahshatil at-tafarrud, Allah ta'ala ya ɗabi'antar da zukata akan jin kaɗaici, damuwa na kaɗaici. Ɗan adam bai son rayuwa shi shi kaɗai. Idan mutum yana rayuwa shi shi kaɗai, yakan shiga damuwa. Shine zaka ga har ya samu me ake kiransa depression. Ƙwarai da gaske zaka ga mutum zai ta shiga damuwa, ya ta shiga damuwa. Tun yana iya fita sai ga to an ya fita yanzu me za a ce, me za a gani, me wani zai faɗa, me wance za ta ce, to bari in na samu kaza sai in fara fita. Sai to ƙarshe sai mutum ya zo isolating kansa gaba ɗaya. To ya tattara ma kanshi shedan a wuri ɗaya ke ne kai shi ya baro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini ɗan kaɗan ne a shi kaɗai, amma mai yawa ne shi da ƴan uwansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa muminin da ke cakuɗuwa da mutane yake haƙuri da cutarwansu, shi ya fi alkhairi wurin Allah fiye da muminin da bai cakuɗuwa da mutane kuma bai haƙuri da cutarwan mutane. Ashe akwai cakuɗuwa a cikin, akwai alkhairi a cikin cakuɗuwa da mutane, akwai alkhairi a cikin yin haƙuri da mutane. An gane hadisi, an fahimci hadisin da kyau ko? To shine sai mala ya ce wa alal unsi ko bir rafiq, kuma duk ɗan adam an ɗabi'antar da shi alal unsi bir rafiq, akan ɗeba kewa da aboki, ɗeba kewa da aboki. Shi yasa ko damuwa ce ta damu mutum, masana suka ce hanyoyi biyu suna maganinta. Na farko, mutum ya fitar da damuwan, a bar shi ya furta ta, ya faɗe ta, bi ma'ana ya faɗa ma wanda ya dace ya ji damuwan. Kila zai ba da shawara, kila zai yi addu'a, ko duka biyun nan ba su samu ba, idan ɗan adam ya fusata ya shiga damuwa, in ka bar shi ya yi magana sosai da kanshi, za ka ga ya sauko da kanshi.
Ko yaro ne, ki duba ki gani, in ya addabe ki da kuka, ki goya ya ƙi, ki sauke, ki jinjiga ya ƙi, ki bashi ya jefar, ki ciro ya ƙi amsa, ya ta kuka. Da za ki haƙuri ki jure, bayan minti 5 sai ki ji shi ya yi bacci a bayan kujera. Zuciyar duk ta gama zazzagewa, ta koma ta sallama. Sai dai ki ga kin ɗauko shi, kin goge majina, kin wanke kaza, kin sa famfas, kin maida, kin ijiye, an wuce wurin. Amma da bai wannan kukan ba, to yana nan yana ƙarshe ma sai ya je ya jeho wannan hoton auren naki na biɗa a falo, sai ya jeho shi ƙasa, sai ya tura waɗannan kwalaban turaren na humra duk sun fashe. Haka ne ko ba haka ba ne? To a bar mu, in mutum ya faɗi abin da ke damuwansa a zuci, yakan samu waraka. Na biyu suka ce shine sai idan zai yi kuka. Idan mutum abu ya ci sai ci shi a rai, to galibi za ka ga in yi kuka ne sai ya zo sai ya sauka. Shi da kanshi ko ba ba shi haƙuri ba, sai ka ga ya sauka ya abin nan. Kuma duk wanda ya san rayuwa zai gaskata wannan. An gane ko? To shine malai ya ce duk zukata an Allah ya ɗabi'antar da su akan su rinka ɗeba kewa da aboki. Shi yasa ake so ka zaɓi abokin. Shi yasa ake so ka zaɓi abokin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi ta jan kunni akan cutar da duk wanda alaka ta kusanci ta haɗa ka da shi, aboki ko zamantakewa. Ku ga haƙƙin maƙwabtaka. Ai in mutum ya rashin makwabci na gari, malam, ya shiga wutan duniya ba. Wallahi in kana neman azaban duniya, to makwabci wanda ba na gari ba azaba ne a duniyan, azaba ne. In Allah ya baka makwabci na gari, to ka gode ma Allah, saboda shi makwabci dan uwanka ne da jini bai haɗa ku ba. Ba yanda ka iya, ko ka ki ko ka so, sai ya san wasu sirrukanka wanda ko ka ki ko ka so zai san su. Kuma na biyu, zai samu daman cutar da kai cikin sauƙi in ya bibiye ka ka'in da na'in. Ko ka ki ko ka so, zai iya samun gaban da zai cutar da kai. Sai an samu ranar da zai samu wallan ka ya cutar da kai, sai dai Allah ya saka maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taɓe, yayi asara, dan wuta ne shi. Suka ce Abu Hurairah radiyallahu anhu ko cikin sahabbai ce khaba wa khasira, kowaye shi ya taɓe, asararren banza. Manzo Allah wane ne shi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce duk mutumin da makwabcinsa ke jin tsoron zai iya cutar da shi, shine asararren da nake faɗa muku. Ki fara auna kanki kafin ki tuna wata. Ki fara auna kanki, ki fara da kanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, mala'ika Jibril bai gushe ba yana kawo mun ayoyin Qur'ani, yana kawo wahayi, sai da zuciya na ta ban tunanin anya ayan Qur'ani ba za ta sauka ta ce in makwabci ya mutu makwabci ya ci gadon shi ba. Ya ce ba a gama wahayi ba sai da ne tsammanin Allah zai saukar da wata aya ya ce idan makwabci ya mutu makwabci ya ci gadonsa. Me ke sa ko a ci gado? Ba kusanci ba, ba alaka ba, ba tausayi ba, ba abin nan ba, duk su ne, duk su ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata mata fa mace aka ce sallah da dare, azumi da rana, matsalar ta ɗaya cutar da makwabci, ce kuma yar wuta ce. A to shikenan, me ya haifar da shiga wutan? Duk sallah da azumin za a biya makwabtan da shi, ba wai ba amsa ba ne, kwashewa za a biya. Hadisul al-muflisu min ummati, ku karanta Sahihu Muslim, gashi na hadisi ingantacce, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. Duk mai cutar da mutane da ibada ake biya ran alkiyama. Mu tafi ko Mika'il. Allah ya ɗabi'antar da mutane, wato wani wurin ne sun ga kamar in mun wuce din bai kamata a wuce haka ba, saboda muna da damuwa a wuraren. Allah ta'ala ya ɗabi'antar da mutane akan ɗauke kewa ta hanyar aboki. Sanadiyan wannan yasa nabbaha Allah subhanahu wa ta'ala rafiq, sai Allah ta'ala ya faɗakar ya ja hankali akan abota fi hadhihi tariq, a bisa wannan tafarki na addini. Wa annahum, kuma Allah ta'ala ya faɗa mana cewa lallai su humul ladina, su ne waɗanda in suka yi wannan abotan da kusanci na ƙwarai za su kasance an amallahu alaihim, wanda Allah ya cika ni'ima a kansu, minan nabiyyin, tun daga annabawa, wa siddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shuhada, wa salihin, da nagartattun bayi, wa hasuna ula'ika rafiqa, kuma ya kyautu waɗannan mutane su zamto abokan tafiyanka a rayuwa. To sai mala ya ce fa adafa siratu ila rafiqi salikina lahu. Ku duba inda Allah ya faɗa ayan, sai ya jingina wannan tafarki madaidaici zuwa ga waɗanda suke riko da shi. Wa humul ladina an'ama Allahu alaihim, su ne waɗanda Allah ya ce ya ni'ima a gare su. Liyazula ani talibi lil hidayati wa suluki siratil mustaqim wahsha, domin Allah ya samu ya gusar ma wannan wanda yake neman shiriya Wannan wanda yake bin tafarki madaidaici din, Allah ya gusar masa da wannan damuwa da kunci din, tafarruduhu wanda yake jin sa shi shi kadai, an ahli zamanihi, wato na kadaitansa ga barin mutanen zamaninsa, wa bani jinsihi, da kuma mutane waɗanda suke irinsa. Allah ya sa maka mutanen irinka, ka ɗeba kewa da su a kuma lokacin da kake rayuwa. Wali ya'lam, kuma Allah ya ƙara yin haka ne domin mu mutane mu sani, mu muminai insha Allah, anna rafiqahu fi hadha sirat, lallai abokinka na tarayya a wannan tafarki, humul ladina an'ama Allahu alaihim, sune waɗanda Allah ya ni'ima a gare su. Dan haka nan fala yaktarif, kada musulmi ya damu bi mukhalafatin nakibin, da sabawan waɗanda suka kauce anhu lahu, wanda suka kauce masa ga barin wannan hanya. Kar ka damu dan kai kana daidai wasu ba su yi daidai ba. In kana abin da Allah ke so, to ka dage kai ta haƙuri. Fa innahumul aqallun, domin su waɗannan waɗanda Allah yake so su bi wannan tafarki, humul aqalluna qadran, idan aka ce a ƙirga a ƙidanya, to su suka fi kowa karanta, su ne wanda ba su da yawa in dai kirgawa za a yi. Wa in kanul aktharina adada, ko da ko akwai mutane da yawa, to za ka ga waɗanda Allah ya datar da su suke bin tafarki madaidaici ba su da yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Za ki ga wanda suke so a yi daidai a cikin mutane su suka fi yawa ko su suka fi karanci? Na'am, suwa suka fi karanci, wanda suke so a yi daidai ko wanda suke so a yi barna? To an samu saɓanin malamai, ban ji ba. Wanda suke so a yi daidai su suka fi yawa? Su suka fi kaɗan, su suka fi kaɗan. Wani ma sai ya ce maka ka mutu a talaka, in dai ba za ka ɗiba ba ka mutu a talaka. Wasu mutanen China sun zo sun yi kamfani a Kano da nan Kaduna, suka ɗauki wani abokinmu suka ba shi gida da komai da komai. Kamfanin nitrogen and oxygen suka yi. Shi ne wasu suka zo suka shirya mai duk yadda ake cuwa-cuwa da badakala da yadda ake samun na fidda kai kamar yadda suke cewa. Ya ce wallahi tallahi shi ba zai iya wannan ba. Abin da suke bashi ya ishe shi a rayuwa. Duk abin da yake nema ya yi a rayuwa, abin da suke bashi ya ishe shi. Shi ne wani ya kalle shi ya ce to wallahi sai ka mutu talaka. Ka ji mutumin banza da wafi malam, har da rantsuwa ba. Ya ce mai wallahi sai ka mutu talaka. Sai ka ce shi ke ba da arzikin, kuma Allah bai hana shi yadda zai yi ba. Shi kuma ban ma san ina yake ba yanzu. Na'am, ƙarshen talauci shine talaucin rashin imani. Ai ka taɓa haƙƙin da baka san inda zaka nemi mutum gafara ba, ai hatsari ne. Taɓa haƙƙin da baka san inda zaka nemi mai haƙƙin. Yanzu misali mutumin da ya je kasuwa ya saida wani abu da cuta, ina zai ƙara ganin wanda ya saida mu? Ina zai ƙara gani? Wanda ta sa ba a cikin manja ta sayar ma mutane nawa, mutane nawa suka ci? Duk wanda ya ce malaria ko ya typhoid ko je asibiti ko cikinsa ya murɗa, duk sai an miki hisabi ran alkiyama. Ka sayar ma mutum da litan mai, ka turgude a gidan mai, ya fita gidan mai ya je ya hatsari ya mutu. Ran alkiyama da sallanka da azuminka in ma kana da su, da shi za a biya. In babu, zunubin shi za a kwasa a jibga ma mutum a kora shi wuta. Allah ya shiryar da mu. Sai na shida, na 11 ko anna ma fil fatihati min athana. A cikin tarbiyyar da za mu samu, za mu fahimci abin da ke cikin suratul Fatiha na yabo. Athana shine yabo ga Allah, wa du'a, da kuma roƙo da bawa yake yi. Wa huwa qaulihi ta'ala, za mu amfana da faɗin Allah ta'ala ne ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarki madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba wanda suke batattu ba ko wanda kai fushi da su ba ko wanda suke batattu. Huwa afdalu du'ain, za mu fahimci wannan shine mafi falalan addu'a, da'a bihil abdu rabbahu, daga cikin duk addu'an da bawaye ga ubangijinsa. Duk addu'an da bayi ke ga Ubangiji bai kai wannan ba. Wa huwa aujabu du'ain da'a bihil abdu rabbahu, kuma wannan shine mafi dacewan addu'a wanda bawa ya roki ubangijin shi da ita. Wa anfa'u du'a, kuma ita ce addu'a mafi amfani, da'a bihi abdu rabbahu, wanda bawa ya roki ubangijin shi da ita. Fa innahu, domin yanda al'amarin yake shine yayin da bawa yayi wannan addu'a, yajma'u masalih ad-dini wa dunya wal akhirah, addu'an nan yajma'u, ya tattara Masalih addin, duk wani abu da ya shafi gyaran addini, maslaha ta addini, wa duniya, da duk wani abu na maslaha na duniya, addu'an nan ta kunsa, wal akhirah, haka nan abin da ya shafi lahira. Wal abdu da'iman muhtajun ilaihi, kuma a koda yaushe bawa a koda yaushe yana da buƙatuwa zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan abu da aka ambata. Ko dai kana da buƙatuwa na addini, ka san addini don ka rayu cikin aminci, ko kuma yanzu damuwarka ba ta lahira ba ce, ta duniya ce, ita ma ai kana so Allah ya yaye maka. To sai mala ya ce la yaqumu ghayruhu maqamahu, babu abin da ke tsayawa a makwafinsa. Ma'ana duk wannan abu da Allah ya faɗa na addu'a abu ne wanda mutum na buƙata, babu wani abu da zaka iya musanyawa da wanda ba shi ba. Damuwarka ta duniya ta duniya ce, in ba a biya ta duniya ba, ba za ka ji daɗin rayuwa ba. Damuwar lahira ta lahira ce, in ba a same ta lahira ba akwai baƙin ciki. Damuwan addini damuwa ce, in babu ita rayuwar ba za ta yi daɗi ba. To shine abin da malam ke nufi. Sai na 12 ce fi qaulihi ta'ala, a cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce siratal ladina an'amta alaihim. Barka da fitowa, kun baka mintunan ƙarshen ne. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. A cikin wannan tarbiyyar da za mu ɗauka, al-isharatu ila al-iktida'i bis salafis salih, da Allah ku riƙe nan. A ciki an yi mana nuni ila al-iktida, akan mu yi koyi bis salafis salih, da magabata na ƙwarai. Faddinu alladhi anzalallahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, domin addinin da Allah ya saukar ga manzansa sallallahu alaihi wa sallama, huwa siratul ladina an'amta alaihim, shine siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a kansu. Kaga ko ai ya nuna an riga an yi ni'ima akan wasu ko? To dole mu san suwaye su ne, annabawa da sahabbai da mutanen kirki da suka biyo bayan su. Shi yasa ma a gaba mala ya ce ga sunan wanda aka yi ni'ima a kansu, wahum su ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na farkon su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabihi, da sahabbansa. Magana ta cika. Wa anta da'iman fi kulli raka'atin, kuma ka tuna fa kai a koda yaushe in ka zo sallah, a kowace raka'an ka ta sallah, tas'alullaha, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, an yahdiyaka, da ya shiryar da kai, tariqahum, tafarkin waɗanda yake, tariqihim, tafarkin waɗanda suke Allah ya ni'ima a kansu, annaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wa kullu ma khalafahu min tariqin, kuma duk abin da ya saba musu na wata hanya, wata tafarki, wata ɗariƙa, au ilmin, ko wani ilimi, mutum ya ce ya kawo ilimin haƙiƙa, ya ce ba Allah, Allah ma bai isa ba, duk su ne ba. To duk wanda ya ƙaƙilo wannan, au ibadatin, ko ya ƙirƙiro wata ibada, a ce in kai tafi ƙur'ani so 6,000. Ƙur'ani ba shekara 23 ana saukar da shi, sai da aka fasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam goshi, aka karya mai haƙori, aka kore shi a mahaifa, aka kashe mai dangi da masoya, aka koma ba abincin da za a ci, har ana ɗaura dutse a ciki saboda yunwa, dan dai a tsaida ƙur'anin nan da abin da ya zo da shi. Sai wani ya ce ga wata salati in kai so ɗaya ya fi ƙur'anin so 6,000. Sai kai makanka hukunci, na barka a nan. Falaisa bi mustaqimin, duk wata hanya da ta saba ma hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta saba ma sahabbai, kun fahimta? Falaisa bi mustaqim, to wannan hanyar ba miƙaƙƙiya ba ce. Bal kai ba haka ba, wannan hanya ce wanda take mu'wajjun ay ma'ilatun, karkatacciyar hanya ce. Na 13, qauluhu, saura minti 6 ko Mika'il? Minti 6 zai mana? To na sha kuma ne ce qauluhu, faɗin Allah subhanahu wataala ne ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba ta farkin wanda kai fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Ya tazammanu, wannan yana kunsa bayanu tarafai al-inhiraf an siratal mustaqim, bayanin karkacewa tafarki, gefe na karkacewa daga tafarki wanda ke madaidaici. Wa anal inhiraf ila ahadi tarfain, kuma duk wanda ya karkata zuwa ga waɗannan ɓangarori guda biyu, tarafai inhiraf, ɓangarori guda biyu karkatattu wanda suka bar tafarki miƙaƙƙe, wanda ɓangare na farko shine al-maghdubi alaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su wane ne su? Mun karanta hadisin. Na'am, Yahudawa.
Sannan wala dallin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne suwa? Ni ba Nasara na ce ba, Kiristoci na ce. Kun canza mun magana. Allah shirye ku. Ko kuna jin tsoron faɗa ne? Yawa. Wa annal inhirafa ila ahadi tarafain, kuma duk wanda ya karkace zuwa ga ɗaya ga waɗannan karkatattun, inhirafun ila dalal, to ko dai ya karkace ne zuwa ga ɓata, alladhi huwa fasadul ilm, wanda shine lalacewan ilimi, wal itiqad, da kuma lalacewan aqida ingantacciya. Wal inhirafu ila tarf al akhar, idan ko mutum ya karkace zuwa ga ɗayan ɓangaren, inhirafun ila al ghadab, to ya karkace zuwa ga fushin Allah, alladhi sababuhu, wanda dalilin da ke sabbaba wannan fushin na Allah, fasadul qasdi, shine lalacewan nufi zuciya, wal amal, da kuma lalacewan aiki. Na 14, inna fi hadhihi sura, a cikin wannan sura ta Fatiha, min kulliyatil aqidatil islamiyya, akwai abin da yake na tarbiyya wanda ya tattaro dukkan al-aqidatul islamiyya, aqida ta musulunci, ma'ana abin da ake so ki kudirce a zuciyanki don ki tsiraran alkiyama. Wa kulliyatun at-taswir, haka ne, at-taswir al-islami, kuma ya tattaro dukkan wani hoto na musulunci yanda ake so musulmi ya rayu, to suratul Fatiha ta nuna wannan. Wa kulliyatil mashaa'iri wa tawjihat, kuma suratul Fatiha nan ta tattaro dukkan wani take na addini da fuskantarwa na addini na wa'azi da za a yi mutum ya faɗaka ya bi, to wannan sura ta riga ta tattara su. A cikinsu ma ya shiru ila tarafin min hikmatin, akwai abin da ke nuni zuwa ga gefe na hikima, ikhtiyaraha, wanda wannan ne ke nuna zuwa ga gefe min hikmati ikhtiyariha, ke nuna mu zuwa ga gefen dalilin da ya sa hikimar da aka zaɓi suratul Fatiha litikrarin, dan a rinka maimaita ta fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a. Kun gane ko? Dalilin da yasa aka sa muke ta maimaita suran dan mu gane akwai fazamiya guda biyu, akwai al-maghdubi alaihim, akwai ad-dallin, sannan kuma akwai siratul mustaqim. Sai Allah ya ce to duk raka'a in ka zo ka tuna dan kakka fada ramuka biyun can, ka tsaya a tudu guda ɗayan nan. Allah ya sa kun fahimci saƙon a dunkule. Shine abin da malam ke so ya nuna mana a nan. Yace wa hikmatu butlani salatin la tuzkaru fiha, kuma a cikin wannan suratul Fatiha mun fahimci hikiman da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam nuna butlani kulli salatin, lalacewan duk wata sallah, la tuzkaru fiha, wanda ba a karanta suratul Fatiha a ciki ba. Ai ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba to bai da sallah. Me wannan yake nufi? Me yasa aka ce bai da sallah? Saboda bai ma gane hikiman bautan ba, bai san me bautan ba, bai san inda ake so ya tsaya ba, to dan me za a saurare shi? Ana so ka kauce ma Yahudu, ana so ka kauce ma Nasara, ana so ka tsaya akan tafarkin Annabi da sahabbai. Shi yasa kullum ake gaya maka, saboda akwai ranar da za a binciki wannan abin da aka ɗora ka akai. Allah ka sa mu dace. Sai na 15, ina so ne ko ƙarishe su in yi a gurguje. Malam ce fi suratul Fatiha, a cikin suratul Fatiha din akwai ma'rifatul insani rabbahu, sanin mutum ya san ubangijinsa. A cikin suratul Fatiha akwai wannan. Wa ma'rifatu nafsahu, kuma ana so mutum ya san kansa. Ka san waye Ubangijinka, ka san kai wane ne. Daga cikin abin da zaka sani a suratul Fatiha, zaka san Allah ya girmama ka. Zaka san Allah ya girmama ka, tunda har ya zaɓe ka ka tsaya gaban shi kuma ya ce ka ce kaza kuma in baka. Ai an zaɓe ka. Inda Allah bai so ya saurare ka ba ma zai ka musulmi ba. Saboda wasu ma sun zo a musuluncin ba sai abin da yake so ba, an tattara aikin nasu duk an kora aikin. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mene mansura. Malai ce fa innahu idza kana huna rabbun, ku riƙe wannan karatun da kyau. Malai ce domin idan ya kasance akwai Ubangiji, fala budda min marbubin, idan ya kasance akwai mai raino, to fala budda min marbubin, ba makawa sai an samu wanda ake rainon shi. In dai za a ce akwai wanda ke raino, to dole akwai abin da ake raino. Wa idza kana huna rahimun, kun ga ai ya ɗauko mana daga rabbul alamin ne ko?
To in ya kasance kuma akwai rahimun, shine ar-rahmanir rahim. In da ya kasance akwai mai rahama, fala budda min marhum, to ba makawa akwai wanda kuma za a yi musu rahama. In da an ce akwai mai rahama, to akwai wanda za a yi musu. Kaga ana so ka ji suwaye su ka bi dan ka shiga ciki. Wa idza kana huna malikun, idan ya kasance akwai mamallaki, fala budda min mamluk, to ba makawa akwai wanda aka mallaka, akwai bawan da aka mallaka. Wa idza kana huna abdun, kuma in ya zamto akwai bawa, fala budda min ma'bud, to ba makawa akwai wanda ake bauta ma. Inda aka ce akwai wanda ake, akwai abdun, akwai bawa, to in kaga bawa dole yana da ubangiji, yana da wanda yake bauta ma. Wa idza kana huna hadin, idan aka ce akwai mai shiryarwa, fala budda min mahdiyin, to ba makawa akwai wanda ake shiryar da shi, mu kenan insha Allah. Wa idza kana huna mun'imun, haka nan idan aka ce akwai mai yin ni'ima, fala budda min mun'amun, to ba makawa, fala budda min mun'amin, ba makawa dole akwai wanda ake yi ma ni'ima. Inda an ce akwai mai yi, to akwai wanda za a yi ma. Wa idza kana huna maghdubun alaihi, haka nan idan akwai wanda asalin wato aka yi fushi da shi, in akwai wanda aka ce ai an yi fushi da shi, to sai an tambaya wa ke fushin da shi. Dan dole fala budda min ghadibin, ba makawa sai an samu mai yin fushin. Inda aka ce ana fushi da wani, to akwai wanda ke fushi da shi. Wa idza kana huna dallun, haka nan idan akwai batacce, fala budda min mudillin, to ba makawa akwai wanda aka batar. Allah ka sa ba mu ba ne. Sai na ƙarshe da za mu tsaya a kai, annahu lamma kana awwalus sura, to ga dunkulewan duk fa'ida da zai kawo mana ana. Yace annahu lamma kana awwalus surati mushtamilan ala alhamdi, yanda gaskiyar al'amari yake shine a yanda muka fahimci farkon suratul Fatiha ta ƙunshi godiya ga Allah, aka buɗe farkon Ƙur'ani da alhamdulillahi rabbil alamin wa tamjidihi, kuma a cikin farkon Ƙur'ani a cikin suran nan aka girmama Allah, aka ce da shi maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako, ai girmamawa ne. Wa akhiruha, kuma aka je ƙarshen suran nan ala dhammi bil mu'ridin, ana zargin waɗanda suka ba da baya anil iman, gabarin imani bihi ga Allah. Aka yabi Allah, aka girmama shi, a ƙarshen suran aka je aka zargi wanda suka juya ma addinin Allah baya, wal iqraru bi ta'atihi, kuma suka juya ma tabbatar da yi ma Allah biyayya baya. Dalla ala annal matla'ul khairati, wannan sai ya nuni akan cewa tabbas maɓuɓɓugan dukkan alkhairai, ba alkhairi ɗaya ba, maɓuɓɓugan dukkan alkhairai, wa unwanin sa'adati, da kuma taken dukkan wani rabauta, huwa al-iqbalu ala Allah, shine mutum ya koma ya fuskanci Allah ga dangadan azza wa jalla. Wannan fa shine concept din, summary din kenan na abin da ya kamata mu gane. Tunda aka buɗe wannan surar da godiya, aka rufe ta da gargaɗi da jan kunne, to ya nuna cewa duk alkhairi da ake nema a je a fuskanci Allah za a samu wurin shi. Wa matla'ul afati, kuma rufewa da cewa an yi fushi da wasu ya nuna cewa to in fa ba a je an bi Allah da alkhairin nan ba, akwai mabubbugan abubuwan da suke masu cutarwa. Wa ra'asul mukhalafat, da kuma abin da yake jagora na sassaɓawa, duk abin da ke janyo ma mutum wannan. Wa matla'ul afati din na hada shi da na baya da magana ce ta daban. Lallai mabubbugan dukkan wani abu mara daɗi na laifuffuka da halaka da cutarwa, wa ra'sul mukhalafat, da kuma abin da yake jagora ga dukkan wani abu da ke saba ma jin daɗi da rabauta, huwa al-i'radu anhu, shine juya baya ga barin Allah subhanahu, wal bu'du an ta'atihi, da kuma nisanta ga barin yi masa biyayya. Duk wanda bai yi wannan ba zai rayu cikin kunci. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ta'ala na cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya ba da baya ya kauce ma ambatan Allah, bai bi Allah ba, bai tuna Allah ba, bai ambaci Allah ba a duniya, Allah ta'ala ya ce to yana da rayuwa mai kunci ran alkiyama. Wa nakhrujuhu yawmal qiyamati, yana da rayuwa mai kunci a duniya. Wa nakhrujuhu yawmal qiyamati a'ma, sannan ran alkiyama za mu tashe shi, za mu fitar da shi makahu. Kaga na Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Nahshuruhu, za mu tashe shi, yawmal qiyama, a ranar alqiyama, a'ma, yana makahu. Na canza kalmar ne? Nakhruju. To subhanallah, kuskure ne, Allah ya yafe mu. To da haka yana ga a nan za mu takaita yau, ba mu samu fara karatun da wuri ba. Insha Allah sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora insha Allah. Allah ya taimake mu dai zuwa Juma'a mu gama Asabar. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wannan kai kuskure, Allah ta'ala ya fe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وقهر الرجال. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كانوا من المحسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا من المسيئين فتجاوز عن سيئاتهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب.